بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a wanda ya dace da 8 na yau ko 8 ga watan 6 shekara ta dubu da 8 ga watan 6 shekara ta 1423 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 16 ga watan 8 shekara ta 2002 miladiya, dan ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma cikin Suratul Kahf. A darasin da ya wuce, dan ba manta ba, mun tsaya ne ƙarshen aya ta 49, wato faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa wudi alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitab ila akhir al-aya. Yau kuma za mu fara daga farkon aya ta 50 daidai, kuma wannan shine darasi na shida a cikin wannan sura mai albarka. Mai Allah ta'ala ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه. أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو، بئس للظالمين بدلا. ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا.
Ubangiji ya ce wa iz qulna lil mala'ika, tuna musu lokacin da muka ce da mala'iku usjudu li Adam, ku yi sujada ga annabi Adam alaihi salam. Sujada ta girmamawa, sujada ta karramawa. Waɗansu malamai suka ce sujada da mala'iku za su yi ga annabi Adam alaihi salam asalinta sujada ce da za a yi wa Ubangiji, amma an mayar da annabi Adam ne kadai ya zama alƙibla. Kamar yadda lokacin da muke kallon ɗakin Ka'aba muke yin sallah, muka mayar da shi alƙibla, sujadan da muke yi ba ɗakin muke yi wa ba, muna yi wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala sujada ne, amma Ka'aba ta zanto ita ce mai alƙibla. Haka sujadan da mala'iku ke yi ga annabi Adam suna yi wa Allah ne, amma annabi Adam ya zanto mai alƙibla. To ko da a cikin wannan ɗin ne, domin abin da zai wayar ma da kai game da haka, ba su faru sujadar daga karan kansu ba sai da umarnin wa? Sai da umarnin Allah. Allah ne ya ce usjudu, wa amru min Allah ta'ala. Usjudu liman? Li Adam. Ku yi sujada ga annabi Adam alaihi salam. Kamar yadda mu ma ba mu fari sujada domin fuskantar ɗakin Ka'aba ba sai da umarnin Allah ta'ala. Ashe kaga bautar Allah ce. To kamar yadda mayar da Ka'aba ta zanto alƙibla ya zanto akwai nau'i na tashrif da takrim, to haka mayar da annabi Adam mala'iku su yi masa sujada ya zanto akwai wani ɓangare na tashrif da takrim ga annabi Adam. Usjudu li Adam fasajadu, gaba ɗaya sai suka faɗi suka yi sujada, illa iblis, sai iblis kadai, kana min aljinni, shi kan ya kasance daga cikin aljanu. Lafazin fasajadu wato yana ɗaukar ma'anan sun yi sujada gaba ɗaya ko kuma wani sashi daga cikinsu sun yi wani bai ba. Amma a wani wurin sai ce fasajadal mala'ikatu kulluhum ajma'un, wato kaga wannan ya kawar da ihtimalin waɗansu ba su yi ba, tun da ce fasajadal mala'ikatu kulluhum sai kuma ya ce ajma'un, wato kaga ya tabbatar da cewa gaba ɗayansu sun yi. Ina fatan kun fahimta. Illa iblisa kana minal jinni, sai dai iblis ne kadai bai yi ba, shi kan iblis ya kasance daga cikin aljanu. Fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin, kama fi ayatin ukhra. Aba wastakbara, yaki yayi sujada kuma ya yi girman kai ne, saboda rashin yin sujada din, saboda girman kai din, sai ya kasance daga cikin kafirai.
Ina fatan kuna fahimta. To menene dangantakar Iblis da mala'iku? Anan sai malamai suka yi zantuka guda biyu. Waɗansu malamai suka ce ai lallai jerin waɗannan kalmomi na nuna cewa Iblis min mala'ika, tunda Allah ya ce wa idh qulna lil mala'ika, al'amru min Allah liman? Lil mala'ika. Muka ce da su usjudu, kaga duk da mala'iku ake, fasajadu, sai aka yi illa Iblis, sai aka yi istisna'in sa. Suka ce lalle al-mustasna min al-mustasna min, ma'ana jinsun min al-mustasna, ma'ana kenan a wannan zancen sai zanto Iblis yana cikin wa? Yana cikin mala'iku. Akwai malaman da suka faɗa haka cikin malaman tafsiri. Ina fatan kuna fahimta. Waɗansu malaman suka ce ko alama Iblis baya cikin mala'iku, domin halittar mala'iku daban, halittar Iblis daban. Sinadarin da aka halicci mala'iku daban, sinadarin da aka halicci Iblis kuma daban. Domin hadisi ya tabbata cikin Sahihu Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khuliqatil mala'ikatu min nur. Sinadarin da aka halicci mala'iku shine mai haske. Wa khuliqa iblisu min marijin min nar. Sinadarin da aka halicci Iblis shine mai wuta. Dan haka ma da kansa yake alfahari, ana khairun minhu khalaqatani min narin wa khalaqatahu. Sai ce wa khuliqa Adamu mimma wusifa lakum. Amma an halicci Annabi Adam daga abin da aka siffanta muku. Me abin da aka siffanta mana? An halicce shi daga me? Yumbu. Ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqatin linubayyana lakum wa nuqirru fil arhami ma nasha ila ajalin musamma thumma nukhrijukum tiflan thumma litablughu ashuddakum wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila arzalil umri likay la ya'lama min ba'di ilmin shay'a wa min ayatihi an khalaqakum min turabin thumma idha antum basharun tantashirun. Ma'ana khuliqa Adam mimma wusifa lakum. Ashe kaga sinadarin halittan mala'iku haske, sinadarin halittan Iblis kuma shine me? Wuta. Kaga wannan ya nuna halittar su daban-daban. Sannan mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru, la yasbiqunahu bil qawl bal ibadun mukramun, la yasbiqunahu bil qawl wa hum bi amrihi ya'malun. Amma gashi Iblis aba wastakbara wa kana min al kafirin. Kaga kenan jinsin su daban-daban. To wannan zance na biyu wanda ke nuna cewa lalle wato Iblis ba mala'ika ba ne, shine zance wanda yake zahiri, ko da a zahirin aya, ko da a nan gurin ma fasajadu illa Iblis kana min aljinn, lam yakun min almala'ika wa innama huwa min aljinn. An gane ko? Sannan kuma mala'iku babu tazawuj a tsakaninsu, auratayya, ba su da 'ya'ya, ba su da mata. Amma Iblis kuwa yana da zurriya. Dan a gaba Allah zai ce afatattakhidunahu wa zurriyatahu. Kasancewar yana da zurriya, mala'iku suna da zurriya? Mala'iku ba su da zurriya. Ina fatan kuna fahimta. To kaga dai Iblis baya cikin mala'iku. To amma me yasa aka sashi a ciki? Sai aka ce asali da mutumin kirki ne, da halitta ne mai da'a, mai ibada, da haka yana tare da su a wuri guda duk da jinsin halittar su daban. Da aka yi masa umarni, dole umarnin ya shafe shi. Ina fata an fahimta. Saboda haka da ya kangare sai aka ware shi daban, aka ba da labari a kansa, aka kuma sa masa la'anta. Ina fata an fahimta. To wannan umarni da Allah yi da ya ce usjudu, yaushe ne yi shi? Hal huwa amrun mu'allaq am munajjaz? Idan an ce mu'allaq, ma'ana Ubangiji ya yi umarni da mala'iku su yi sujada ga Annabi Adam tun kafin ya halicce shi. Ka annahu akhbarahum bi annahu sawfa yakhluqu wa amarahum bis sujudi lahu qabla khalqihi. Wato kaga a nan wurin ya zama amrun mu'allaq, wato umarni ne na cewa in na halicce shi ku yi me? Ku yi masa sujada. Ko kuma Allah, ko kuma an yi umarnin ne bayan an riga an halicce shi. Gashi an halicce shi, aka kalli mala'iku aka ce ku yi masa sujada. Wanne ne cikin biyan? Na biyu ko na farko? Me hujjar ku cewa na biyu?
Mai yiwa sai mutum ya kalli aya cikin suratul Baqara, wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam, tun ma kafin can, wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjukal janna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqrabu hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalim. Ko da ke wannan tazo ne bayan wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana min al-kafirin. Wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjukal jannata wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqrabu hadhihi shajara fatakuna min. Wato idan muka kalli wannan siyakin, kamar an fara yin halittar ne kafin a yi mai, kafin a yi umarni din, domin labarin ya faru tun daga wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Idza akhir al-ayat, zamu ga a siyakin aya kamar sai da aka fara yin halitta, da aka yi halitta ga halittar a gaban su sai aka ce ku yi me, ku yi masa sujada. Amma idan muka kalli siyakin waɗansu ayoyi guda biyu, ɗaya cikin suratul Hijri, ɗaya kuma cikin suratul Sad, za mu fahimci kamar an fara umarni ne da cewa ku yi masa sujada tun kafin a halicce shi. Zan halicce shi, in na halicce shi ku yi masa sujada. Wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun. Sai ce me? Fa iza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu. Kaga lokacin da ce khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun ko khaliqun basharan min tin, kamar da cikin suratu Sad, ma'ana duk yana ba da labari zai halicce shi, in ya halicce shi fa iza sawaituhu. Kaga iza ba shartiya bace ba, idan na halicce shi kenan ya halicce shi a lokacin, idan na halicce shi na daidaita halittansa, to faqa'u lahu sajidin. Wato kamar yayi umarni da yin sujada tun kafin me, tun kafin a halicce shi. Ina fata an fahimta. To kowanne daga cikin zantuka guda biyu ya samu goyon bayan aya, sai dai wannan gaskiya ya fitowa fili. Amma kaddara wancan na farkon shi ma ya samu goyon bayan jeri ko siyaki da ke cikin suratul Baqara, wannan ma ya samu goyon baya. Alqur'ani la yunaqidu ba'dahu ba'dhan. Sai zanto akwai amru mu'allaq, sannan ko bayan an halicce shi aka sake umarni munajjas, takarrara al-amru marratan ukhra ba'da khalqihi. Wallahu ta'ala amarahum bis-sujud lahu qabla khalqihi, thumma takarrara al-amru bis-sujud lahu ba'da. Hunaka mani min zalik? Akwai abin da zai hana ka? Ubangiji ta'ala da ikon ya abin da yake so. To wannan a cikin jerin aya kenan. Fasajadu illa iblisa kana min aljinni fa fasaqa an amri rabbih, sai yayi tawaye ga barin umarnin ubangijinsa, wato ya fice daga da'a ga barin Ubangiji. Akan ce fasaka an kaza idza kharaja anhu, an gane ko? Fa fasaka an amri rabbih, sai yayi tawaye ya bar umarnin Ubangiji, bai yi sujada ba. Sai Allah ya ce afatattakhizunahu wa zurriyatahu awliya min duni, shin za ku rike shi da shi da zurriyarsa a matsayin auliya, majibinta lamarinku, waɗanda za ku rinka bin umarninsu, ku rinka bin abin da yake umartar ku da shi na munanan ayyuka? Wa hum lakum adu, shi ko Iblis hi da zurriyarsa gaba ɗaya makiya ne a gare ku ku mutane. Inna shaytana lakum aduwwan fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Saboda haka bai dace ba ku rike shi a matsayin abin nan, a matsayin waliyi, a matsayin majibincin lamarin ku. Bi'sa lidh-dhalimin badala, bi'sa ya munana badalan, wato musaya, in dai mutum ya rike Iblis, ya rike shi a madadin ya bi Allah madaukakin sarki. Lidh-dhalimin ga waɗanda suke azzalimai. Azzalimin ana nufin masu shirka ko ana nufin kafirai, dan Allah ce wal kafiruna hum zalimun, ya ce inna shirka la zulmun azim. Saboda haka az-zulm babban zalunci shine shirka, ko kuma ya ɗauki ma'anan kafirci, kamar yadda ƙaramin zalunci kuma yana nufin ayyukan sako waɗanda ba su kai ga shirka ba. Bi'sa lil-zalimin badala. Ma ashhadtuhum khalqa samawati wal ard, Ubangiji yace ban halarto da su ba lokacin da zan halicci sama da ƙasa, wala khalqa anfusihim, haka ban halarto da su nazo da su ba lokacin da zan halicce su, su mutane, su halitta gaba ɗaya. Ban nemi agaji, ban kawo su ba lokacin da zan halicci sama da ƙasa, ballantana a ce na nemi taimakon su wajen halittar sama da ƙasa. Ban kawo su ba, ba sa nan lokacin da zan halicce su, ballantana a ce na nemi taimako da agajin su wajen halittar kawunan su. Me wannan ke nuna wa? Istiqlaliya na Ubangiji, cikakken istiqlaliya wajen halitta. Shi kadai ne ya halitta, ba mai tarayya da shi, ba mai tarayya da Allah cikin mallakar wani abu a sama, Ba mai tarayya da Allah cikin mallakar wani abu a ƙasa, kowane da shi. Shine ma ashhadtum khalqa samawati wal ard wala khalqa anfusihim wa ma kuntu muttakhidhal mudillina aduda. Da dai bazan riki al mudillina, batattu masu batarwa ba, adudan a matsayin mataimaka, ai a awanin fil khalq, waɗanda suke mataimaka wajen yin halitta. To idan ko ban riƙe su ba a matsayin mataimaka, dan me ku za ku sanya mun su su zanto kishiyoyi gare ni? Inda a ce akwai wani wanda ba Allah ba da ya taya Allah wajen ginin wani sashi a sama, sama ta ɗaya ko ta biyu ko ta uku, ko ya taya Allah wajen shimfiɗa waɗansu duwatsu da ke cikin ƙasa, ko ya taya Allah wajen gudanar da teku, da wannan ɗin ya halatta a roƙe shi wani abu cikin abin da ya taya Allah ɗin. To babu shi, to dan me za ku roƙe shi? Ina fata an fahimta. Shine wa ma kuntum muttakhidhal mudillina aduda. Sai Allah ce
ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا. ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا.
Allah ce wa yawma yaqulu nadu, tuna ranan da Allah zai ce nadu, ya ce da kafirai kenan, nadu shuraka iyallazina za'amtum, ku kira abokanan tarayya ta waɗanda kuka riya, ai za'amtumuhum annahum shuraka'u li, waɗanda kuka riya cewa su abokanan tarayya ne a gare ni, waɗanda kuka rinka roƙon su a gidan duniya, kuka rinka rantsuwa da sunayensu, za ku faɗa ku kira sunansu, yau ku kira su a kiyama. Nadu shuraka'i allazina za'amtum, ku kira abokanan tarayya ta waɗanda kuka riya cewa su abokanan tarayya ne gare ni. Haka Allah madaukakin sarki zai kalubalanci duk wanda ya kira wani ba Allah ba a cikin dukkan wani abu da ya taso maka. Bukata ce kake so a baka wani alkhairi, ko so kake a tsare ka daga wani sharri, Allah kaɗai zaka kira. Yayin da duk ka kira wani ba Allah ba, ka tabbatar ka sanya ma Allah kishiya, dan Allah kaɗai ake kira. Wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruk fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. Kada ka kuskura ka kira wani wanda ba Allah ba, wanda ba zai iya cutar da kai ba, ba kuma zai iya amfanar da kai ba. In ko har ka kira wani wanda ba Allah ba, ka tabbatar ka zama cikin azzalumai, wana ka zama cikin masu shirka kenan. To haka wannan kira'a take, wa yawma yaqulu nadu shuraka'i alladhina za'amtum. A wata kira'a daban ta Hamza ibn Habib az-Zayyat, wa yawma naqulu nadu shuraka'i alladhina za'amtum, ranan da za mu ce da masu shirka nadu ku kira shuraka'i alladhina za'amtum. Allah ce fada'ahum, su ku tsammanin su da gaske ake musu wannan zancen, fada'ahum sai su kira su. Mai kiran Uzairu ya kira, mai kiran Annabi Isa ya kira, mai kiran mala'iku ya kira, mai kiran waliyyi da shehina ya kira. Fada'ahum sai su kira su, tsammanin su za a amsa musu, falam yastajibu lahu, su ko ba za su amsa musu ba, sai su yi banza da su, dan sun san ba su cancanci a kira su. An gane ku? Zalikumullahu rabbukum lahul mulk wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mislu khabir. Haka Ubangiji ta Allah ce zalikumullahu rabbukum, mai baku wannan labari shine ubangijin ku, mahalicin ku, mai jibintar lamarin ku. Lahul mulk, mulki gaba ɗaya nashi. Wallazina tad'una min dunihi, waɗanda kuke kira ba shi ba, ma yamlikuna min qitmir, ba sa iya mallakar koda hancin dabino, kai koda riga-rigan nan ta bayan dabino ba su iya mallakar sa, ma yamlikuna min qitmir. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum, in kun kira su ma ba za su ansa kiran ku ba. Walau sami'u, ba za su ji kiran ku ba. Walau sami'u, ko da sun ji, mastajabu lakum, ba za su ansa muku ba. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, ranar tashin kiyama za su kafirce wa kiran da kuka yi musu, ce me yasa kuka kira mu kuka ƙyale Allah? Mai yiwa wani ya zo ce hadhihi al-ayat tatahaddathu an ubad al-asnam. Zaka iya samun mai iya surutu sai ce ai wannan da gumaka ake magana, masu kiran gumaka, mu ko ba gumaka muka kira ba. Ba haka za su ce ba? Ce mun kira waliyai, mun kira salihai, mu ba mu kira gumaka. Wannan aya tana magana da kafiran Makka allazina ya'buduna al-asnam. Sai.
Sai mu ce inda ta keɓanci masu kiran gumaka kaɗai, ai gumaka Ubangiji ta'ala ya san ba sa ji ba sa gani, tunda ko ba sa ji ba sa gani sassaka su aka yi, ashe kenan laisu bi uqala, ba su da hankali. Tunda ko ba su da hankali sai a ba su lamiri na me? Na marasa hankali. Da sai a ce in tad'uha la tastami'u du'a'akum walau sami'at mastajabat lakum wa yawmal qiyamati takfuru bi shirkikum. Sai zanto zamiri ne na zuwa ghairul uqala, li'annaha asnam awsan almanhuta, sassaka su aka yi ko daga duwatsu ko kuma katakwaye, sai zanto an ba su lamiri na marasa hankali. Amma tunda aka ce in tad'uhum, lamiri ne na wasu mai masu hankali. La yasma'u, wannan wawu din ta mece ce? Ta masu hankali, wawul jama'a ce. La yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. Haka Allah ya ce wa man adallu mimman yad'u min dunillah man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun. Ba mafi hallaka a ban kasa sama da wanda yake kiran wani wanda ba Allah ba, wanda ba zai iya ansa masa ba har ya zuwa ranar tashin kiyama. Da haka ya ƴan uwa, babbar halaka ce ƙwarai da gaske mutum ya tashi kira ya kirayi wani wanda ba Allah ba yayin da yake neman alkhairi ko yake son a kare shi daga wani sharri. Don Ubangiji ta'ala ne kawai ke tsare mutum daga sharri, Ubangiji ta'ala ne kadai ke jawo mutum alkhairi. Duk alkhairi in ba a hannun Allah babu shi. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'dihi wa huwal azizul Hakim. Kaga ayoyin alqur'ani ya zahiri da an faɗa sai ka ji jama'a sun karasa, dan saboda ba zaurancen zance ba zaurancen magana ba ne ba. Innahu laqawlun faslun wa ma huwa bil hazl. To dan saboda haka lallai ne kada mutum ya kuskure ya kira wani wanda ba Allah ba. Duk wanda ya kira wani wanda ba Allah ba wajen wata biyan bukatarsa, ga abin da Allah zai ce: wa yawma yaqulu nadu shuraka'i allazina za'amtum fada'awhum falam yastajibu lahum wa ja'alna bainahum mawbiqa. Wa ja'alna, za mu sanya a tsakaninsu mawbiqan, halaka. Waɗansu malamai suka fassara mawbiq da cewa wadi ne a cikin wutar jahannama wanda za a sa a tsakanin adda'ina wal mad'uwin. Can ga adda'un allazina da'u ghayra Allah, can ga al mad'uun allazina du'u min dunillah. Ga masu kira waɗanda suka riƙe kiran wani wanda ba Allah ba, can ga waɗanda aka kira kuma suka amince, sai a sa wani wadi a tsakaninsu, rami na wuta, shine mawbiq, daga wabaka yabiku mawbiqan ay mahlakan kenan. Waja'alna bainahum mawbiqa wa ra'al mujrimuna an-nara fa dhannu annahum muwaqi'uha wa lam yajidu anha masrifa. Wa ra'al mujrimuna an-nar, al-mujrimun su ne masu manyan laifuka, babban laifi kamar shirka, kamar kafirci kenan. Lokacin nan za su hangi wuta, da suka hangi wuta fa dhannu annahum muwaqi'uha. Adh-dhannu a nan bi ma'ana al-yaqin, an gane ko? Sai suka samu tabbas din cewa lallai shiga ciki za su. Walau tara izul mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna, kaga muqinun kenan. Zannu annahum muwaqi'uha, yani aikanu annahum muwaqi'uha, sun tabbatar sai sun shiga cikin ta, tunda sun san sun yi muyagun laifuka. Walam yajidu anha masrifa, ba su samu wata faka ba an ha ga barin ita wuta din. Masrif wato wurin fakewa, kamar malja, wurin buya, shine ake cewa masrif a wani wurin. A wani wurin a ce mau'il, lam yajidu min dunihi mau'ila, kamar yadda zai zo a cikin aya ta gaba. Ko kuma a ce mahis, fanaqabu fil biladi hal min mahis, shine kuma wazar. Yaqulu al insanu yawma idhin ayna al mafar, kalla la wazar, shine ko manas, fanadaw wala tahina manas, babu wurin boya, babu wata masakada, babu inda za su je su ɓoye mata, tunda dai sun mutu da kafirci. Walam yajidu anha masrifa, ba za su samu wurin boya ba. Ya Allah, kar ka samu cikin wanda za su shiga wannan kaskanci. Sai Allah ce:
ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا.
Ubangiji ce wa laqad sarrafna fi hadha alquran lin-nas min kulli mathal. Lafazin sarrafna yana nufin bayyana. An gane ko? Wa kadhalika nusarrifu al-ayati wa litastabina. Tasriful ayat shine tabyinuha wa tawdih, bayyana ayoyi. Waɗansu malamai suka ce tanwi, sarrafna fi hadha alquran lin-nas min kulli masal, mun buga misalai kala kala na jawo hankalin mutane a cikin alqur'ani mai girma. Wani lokacin a ambaci alwa'ad, wani lokacin ambaci alwa'id, wani lokacin a ambaci aljanna, wani lokacin a ambaci wuta. An gane ko? Kaga salon zance daban. Sarrafna fi hadha alquran lin-nas min kulli masal wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Amma dan adam ya kasance shi yafi komai musu. Jadal shine khusumatun fil batil, wato jayayya cikin abin da baya da gaskiya. Dan adam ba wanda ya fi shi musu, ba wanda ya fi shi jayayya cikin abin da baya da gaskiya. Kaɗan ne daga cikin dan adam wanda yake sallamawa idan ya ga dalili a gaban shi gingirin ya rasa yadda zai yi da shi. Kaɗan ne daga cikin dan adam wanda yake sallamawa ayar alkur'ani ko hadisin manzon Allah idan ya ci karo da son zuciyarsa. Amma in ba haka ba, idan aya ce sai ya bankala ta har sai ta dace da son zuciya, idan hadisi ne sai ya rushe shi. Dan adam haka yake. Sai kaɗan ne daga cikin yan adam wanda suke sallamawa Allah, suke sallamawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin abin da ya musu umarni da shi. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da kuma Sahih Muslim daga Ali bin Abi Talib, Allah shi kare da a gare shi.
Amin.
Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai musu ziyara cikin dare, ba wai ziyara ta je a yi hira ba, dan ya ga suna kiyamul laili shi da matarsa Fatima ko ba sa yi. Da manzon Allah ya sallama ya shiga, sai ya ce ba za ku tashi ku yi kiyamul laili ba, ala tusallun? Sai Ali bin Abi Talib ya ce inna ma anfusuna biyadillahi ta'ala, fa iza sha'a an yab'athana ba'athana. Yace rayukan mu a hannun Allah suke, in Allah ya ga dama ya farkar da mu sai mu tashi mu kiyamul laili, in ka ga mu farka ba Allah ne bai ga dama mu tashi ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita yana dukan cinyarsa yana cewa wa kana al-insanu aksara shay'in jadala. Kai dan adam da musu yake. To a cikin wannan umarni ne manzo Allah cewa ba za ku tashi ku yi kiyamul laili ba, za mu fahimci me kwadaitarwa game da sallar dare. Amma lokacin da Ali bin Abi Talib ya bashi ansa da ansar da ya bashi, kuma manzan Allah bai matsanta sai sun tashi ba, sai mu fahimci ashe kiyamul laili ko me hukuncin ta mustahabi ba wajibi ba. Domin da wajibi ne da sai ya tsaya tsayin daka ya ce me. Kaga sallar jam'i da ta zama wajibi, sai manzan Allah ya ce saura kirs wata rana in umarci ayi kiran sallah, in sa ayi iqama, wani ya wuce ya sallah, in bi gidajen mutanen da ba sa zuwa sallan jam'i, fa uharriqu alaihim buyuti, fa uharriqu alaihim buyutahu laula ma fi zalika min al-mali wal ahl. Ba dan abin da ke gidajen ba na dukiya da yara ko mata waɗanda su ba wajibi ba ne su je sallan jam'i, da wata rana haka zan yi in sa a wani limanci ne in wuce in bi gidajen da mutane ba sa zuwa jam'i, masu gidajen in kona gidan suna ci. Saboda ita sallar jama'a ta zo mai wajibi, amma qiyamul layl ta zo mai mustahabbiya, ba wajibi bace ba. Da haka sai manzon Allah ya kwadaitar ala tusallun, sai Ali bin Abi Talib ya bashi wancan ansa, shi ko bai matsa ba ya ce dole sai sun tashi. Ala kulli hal, wato kamar wannan abin da Ali bin Abi Talib yayi wani nau'i ne na jadal, wa in qalla, wato nau'i ne na me, na mujadala. In ba haka ba ya manzon Allah zai ce yi kaza? Ina fata an fahimta. Ada sai mutum ya tashi yayi irin wannan hadisin ne, inda a ce mutanen Shi'a za su same shi a ce Abubakar ne aka ce tashi kai sallah yaki, sai su yawo da wannan hadisin. Inda Umar ne aka ce tashi kai sallah yaki, sai su yawo da me wannan hadisin. Haka inda Usman ne. To amma a mazhabi na Ahlus sunna wal jama'a kowane ɗaya bai halatta a aibata masa ba, yadda ba shi halatta ka aibatawa wato Abubakar ko Umar ko Uthman, ba shi halatta kuma ka aibatawa Ali bin Abi Talib, domin zurriyatan ba'dha min ba'd, dukkan su al'umma ne guda ɗaya, dukkanin su masu matsayi ne da falala, kowa daidai irin nashi, duk da wani ya fi wani, amma kasancewar wane ya fi wani baya nuna shi wanda aka fin baya da komai na falala, yana da akwai na falala da daraja da kima. To ba mazhabi mafi dacewa sama da mazhabin Ahlus sunna, domin idan mutum ya ɗauki mazhabi na nawasib sai ya sa gaba ga Ahlul Bait, Idan mutum ya ɗauki mazhabi na yan Shi'a kuma sai ya sa gaba gawa baqiyatu sahaba wa azwajin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an fahimta, dan da'awar sanwa Ahlul Bait. Amma Ahlus sunna wal jama'a, tunda su al'umma ce ta wasat, wa kazalika ja'alnakum ummatan, sai ya kasance muna san dukkan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ko muna san Ahlul Bait gaba ɗaya. Kowanne mun bashi matsayinsa wanda Qur'ani da hadisi ya bashi. Ba mu kwacewa wannan dan wannan ba, ba mu hana wannan dan wancan ba. Kowanne yana da kasan shi cikin ayoyin Alqur'ani da hadisi. Wannan kuma shine tafarki wanda yake madaidaici. An gane ko? To sai aya ta gaba da Allah ya ce wa kana al-insanu aksara shay'in jadala, sai ya ce wa ma mana annasa an yu'minu iz ja'ahum huda. Ka karanta wannan? Wa ma mana annasa, ba abin da ya hana mutane an yu'minu su yi imani iz ja'ahum huda, lokacin da shari'a ta zo musu, lokacin da manzon Allah ya zo ya musu bayani. Wa yastaghfiru rabbahum, ba abin da ya hana su yi istighfari su nemi gafaran ubangijinsu, illa an ta'tiyahum sunnatul awwalin, sai kawai domin sunnar mutanen farko ta zo musu. Me ake nufi da sunnar mutanen farko? Ma'ana Ubangiji ta'ala ya riga ya yi nufin kama su da irin azaba da ya kama mutanen farko. Mutanen farko da suka zo ai sun kafirce ne ba dan gajiyawar annabawa wajen kawo dalili ba, sai dan kawai kangarewa da kuma israri kan cewa za a bi abin da aka samu iyaye da kakanni a kai. To wannan sai yasa suka kangare akan wannan barna. To Allah ya so ya kama su da irin azabar mutanen farko, azaba ta isti'sal, ta yadda za a tuge su gaba ɗaya ban kasa. Shine sunnatul awwalin. Aw ya'tiyahumul azabu qubla, ko kuma domin Allah ya nufin azaba ta zo musu qubulan, wato nau'i nau'i. Lafazin qubul yana ɗaukar ma'ana guda biyu. Ma'anar ta farko mu ce qubul jam'i ne na qabil, an fahimta ko? Wato azaba ta zo musu kala kala, nau'i nau'i, anwa'an min al'azabi mukhtalifa. Sannan qubul yana zuwa da ma'anar amam, gaba, an gane ku? Wa shahida shahidun min ahliha in kana qamisuhu qudda min qubulin, yani min amamihi kenan. Wato kenan ko mu ce qubul jam'i ne na me? Qabil, wanda na nufin naw', ko mu ce qubul bi ma'ana amam. Illa an ya'tiyahum sunnat, illa an ta'tiyahum sunnatul awwalina aw ya'tiyahum al'azabu qubula. Wannan qira'a ta qubula ita ce qira'an ahlul Kufa, wato Asim bin Abi Nujud al-Kufi da Hamza ibn Habib az-Zayyat da kuma Ali bin Hamza al-Kisa'i, su suka karanta haka. Baqiyatul qurra daga cikin qurra'us sab'a su kuma sun ce illa an ta'tiyahum sunnatul awwalin aw ya'tiyahum al-azabu qibala, wato bi kasr al-qaf. A ciki akwai Imamu Nafi' wanda riwayan Warshi ita shahara a nan gurin kafin riwaya ta Imamu Hafs. To idan mun karanta da qira'an qibala sai zanto mu'ayanatan, wato azaba na ta zo musu ido na ganin ido, azaba ta zo musu kiri-kiri, kamar yadda Allah ya ce walau annana nazzalna ilaihimul mala'ikata wa kallamahumul mauta wa hasharna alaihim kulla shay'in qubulan ma kanu liyu'minu illa an yasha Allah, ko wa hasharna alaihim kulla shay'in qibalan ma kanu liyu'minu illa an yasha Allah. Idan aka ce wa hasharna alaihim kulla shay'in qubulan, wato muka taro musu kowane irin abu nau'i nau'i na halittun da suka wuce, ko da hakan ta faru ba za su yi imani ba. Ko kuma hasarna alaihim kulla shay'in qibalan, sai zanto qibalan ay mu'ayanatan, ga abun suna ganin shi gari da muzu, ba dabo aka yi musu. To shine nan gure illa an tatiyahum sunnatul awwalina aw yatiyahum al'azabu qubula, ko kuma ce aw yatiyahum al'azabu qibala. Kowace qira'a tabbatacciya ce, kuma kowace kun ji dai ma'anar ta mai kyau ce. Ma'ana ba abin da ya hana mutane su yi imani sai dan Allah madaukakin sarki ya so ya kama su da azaba. Sai Allah ce
وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا. ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه. إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا.
Ubangiji ce wa ma nursilul mursalin, da dai ba mu turo manzanni ba illa mubashirin, face dan su zanto masu bushara, wa munzirin, kuma su zanto masu gargaɗi. Wato kullum suna hada waɗannan al'amura guda biyu, at-tabshir da al-inzar. At-tabshir a wurin da ya dace ayi at-tabshir, al-inzar kuma a wurin da ya dace ayi al-inzar. Wato ba daidai ba ne ba mai wa'azi kullum ya ɗauki wa'azinsa razanarwa da tsoratarwa da firgitaswa, kullum labarin wuta da kunamu da macizai da ke cikinta, domin sai wannan ya sa mutane su samu ya'asu min rahmatullahi ta'ala. Kamar yadda ba daidai ba ne ba kullum mai wa'azi ya ɗauki salo na at-tabshir, aljanna kullum, ga giya ga mata, irin wani ƙasar da kalrawi. Dai idan mutum ya ɗauki wannan salon kuma sai ya sa mutane su samu mai al'amnu min makarillah. Allah kuma ya ce afa aminu makarallah fala ya'munu makarallahi illa alqaumul khasirun. Kamar yadda kuma can wurin idan kullun yana tsoratar da mutane sai su ɗebe tsammani, sai mutum ya ga ko ya tuba ba ta da amfani. Ya yi ɗan ƙanƙanin zunubi, ka ce sai ya shiga wuta kwanan shekara, a fidda shi kuma bayan shekara, a sa shi kurfo bayan shekara, a yi wane ne, a yi wane ne, ko ya tuba sai ya shekara mai tan a jahannama. Haka waɗansu suka ce wai. To kaga a nan gurin bai amfanin tubar idan ka faɗa mutum wannan? To wannan sai mutum ya samu ya asu, sai ya samu alqanut min rahmatillah. Allah kuma ya ce qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. La ta'asu min rauhillah innahu la ya'asu min rauhillah illa alqaumul kafirun. Kar mutum ya ɗebe tsammani, kar kuma ya samu al'amnu min makarillah. Yajma'u bainal khawf war raja, ya hada tsakanin mai al-khawf war raja. To kar mutum ya kasance kullum razana zuwa, kar kuma ya zanto kullum bishara, a cakudawa da juna. Ko kuma wani mutum daga cikin mutane la yu'athir fihi illa at-tabshir fatubashshirhu, fardun min an-nas la yu'athir fihi illa al-inzar fatunziru. Yani mutum zai hada tsakanin guda biyun, kar da ya kasance kullum yani ya ɗauki wani salo guda ɗaya ala tulul khat, kullum zafi ko kuma kullum sanyi, zai hada ne guda biyu. Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwa al-azabul alim. Inna rabbaka lasari'ul iqabi wa innahu wa ma nursilu al-mursalina illa mubashirin wa munzirin. Wa yujadilu allazina kafaru bil batili, kafirai kullun suna yin musu ne bil batili da barna, li yudhidu bihi al-haqqa, dan su raunana gaskiya ta hanyar barnar da suka zo da ita. Zaka samu mai shirka kullum sai ya ɗauki shirkan yana bata kariya dan ya raunana tauhidin mutane. Mai bid'a kullum sai ya ɗauki bid'a ya bata kariya ya mata kwaskwarima dan ya raunana sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kullum ma abucin barna wa yana ƙoƙarin ya yaɗa barna ne dan ya murkushe gaskiya. Wa yujadilu allazina kafaru bil batili li yudhidu bihi al haqqa, wato dan su raunana wato gaskiya da wannan barna da suka zo da ita. Wattakhazu ayati wa ma unziru huzwa, sun riƙe ayoyina, sun riƙe abin da aka yi musu gargaɗi da shi abin yi wa izgili. In an karanta musu ayoyin Allah sai su yi izgili, in an gargaɗe su dangane da azabar Allah sai su yi izgili. Wani ma wai da aka ce da shi kai baka jin tsoron azabar Allah, ya ce ni bana jin tsoro. Baka san rahama, ya ce bana so. Ɗaukar ka ibada da nake irin taku ce ibadar leburori wai al-ujara, ma'ana allazi ya'budu Allah raja'an min thawabihi wa khawfan min iqabihi ajir, ka'annahu yataqada al-ajra min Allah. Wai yana wai ujara leburori, ibada ta leburori. Yace nahnu na'budu Allah li'annahu huwa Allah biduni khawfin min jannatihi aw biduni khawfin min iqabihi wala raja min jannatihi. Ba ma fatan, ba ma san aljannarsa, ba ma jin tsoron wutarsa, mu dai za mu bauta masa duk abin da ya ga dama ya mana. To kaga wannan ai ba ƙaramin barna bace ba. Inda Allah baya son a ji tsoron sa zai ce fala takhshawhum wakhshawni wa li utimma ni'mati alaykum wa la'allakum tahtadun. Fala takhshaw an-nasa wakhshawun fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Ubangiji ya ce a ji tsoronsa, fa iyaya fattaqun fa iyaya farhabun, ni kaɗai za ku yi tsoro, ni kaɗai za ku razana. Duk ya ce wannan, wasu wani ya zo ya ce shi ba ya jin tsoron wannan, kuma a yi fatan rahamarsa sai wani ya ce shi ba ruwansa. Aikin haji idan mun je, daga mafi girman abin da ake daga cikin mutane ga yadda Allah ya kasa su. Fa minan nasu man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Duniya kawai zai roƙa, Ya Allah in ci zaɓe, ya Allah in koma in yi tazarci, ya Allah karo na biyu in ya je aikin hajji ko umra, ya Allah kasuwanci na, ya Allah kuɗi na da suka makale, ya Allah kaza. Baya tambayar rahamar Ubangiji har ya dawo tun da ya daga hannunsa abin da kawai yake roƙa duniya kawai. Wa ma lahu fil akhirati, irin wannan ba su rabo a lahira. Awa wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina. To sun ce a nan duniya a ba mu hasana, a lahira ma suka ce a ba mu hasana, sannan suka ce wa qina azaban nar. Irin waɗannan sai Allah ya bi su ce ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. To sai ka ce kai baka cikin su, ce baka cikin su, baka fatan rahamar Ubangiji, baka jin tsoron azabarsa. Yanzu nan bai zama izgili, bai zama istihza'i ga ayoyin Ubangiji ba. Idan ce ina bauta Allah dan aljanna, ce lebura ke, kaga lebura, ma'ana shi wai yana bauta Allah dan shi Allah ne, ba ruwansa da. Sai ya kawo maka wata falsafa irin ta shedan, wani wahayi irin na shedan, sai ce to yanzu idan Allah ya rushe aljanna ya rushe wuta, zaka yi ibada ko ba zaka yi ba? Sai maka wannan tambayar. To kaga a nan gurin sai ka tambaye shi, a yanzu akwai wutar, akwai aljannar ko babu? Ni na yi imani a yanzu maganar da muke akwai wuta. Da Allah ce fattakun nar allati waquduha an-nas wal hijara uiddat. Kaga uiddat fi limadi ne, yanzu haka akwai wuta tana nan. An gane ku? Kuma ya ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat. Tunda ce uiddat, lalle akwai aljanna. Yanzu da muke magana akwai wuta, yanzu da muke magana akwai aljanna. Kuma Allah ya kudaitar da mu aljanna, ya tsoratar da mu wuta. A yanzu ɗin nan ne ina nan kan wannan ka'idar, kai kuma ka jira ranar da babu ita, idan ka zo ka tambaye ni sai in baka ansa. Haka ne ko ba haka ba ne? Dan me za mu ƙyale abin da yake waƙi mu je na takhayyal? Wancan khayal ne, wahami ne. Idan babu wuta sai ka ce dai na wannan maganar yanzu da kake magana akwai ta. Idan ba sai ka ce da wannan maganar duk akwai su, dan an ce wa iddal kafirin wa iddal muttaqin, kaga an riga an kammala, an faɗi komai abin da ke cikin tafiya, an Harun min ma'in ghairi asin wa harun ila akhirih. Can ma an faɗi kaza kaza abin da ke ciki. Yanzu kai ka bari ranan da babu ka zo kai mu wannan tambayar sai in baka ansa. Wannan tunani ne kawai da wasu wasi irin na shedan yake jefawa cikin zukatan waɗansu, kuma da da'awar san Allah da da'awar jin tsoron Allah. Ba wani jin tsoron Allah tattare da su. Shi yasa duk wanda baya jin tsoron wuta, baya kwaɗayin samun rahamar Ubangiji, shi yasa kawai sai ya ci taɓargazarsa a duniya. Ya yi barna, ya yi zina, ya yi luwaɗi, ya sha giya, ya yi komai, ya yi damfara, ya cinye dukiyar mara, ya yi duk abin da zai yi, ba abin da ya dame shi, saboda shi baya jin tsoron azaba. To kaga wannan ba karamin halaka ba ce. Da haka lalle ne mu zanto masu jin tsoron Ubangiji, kar mu ɗauki ayoyin Allah abin yi wa izgili. Wa man azlamu mimman dhukkira bi ayati rabbih fa arada anha. Ba mafi zalunci sama da wanda aka razanar da shi, aka tunatar da shi ayoyin mu, amma sai kawar da kai gabarin su. Wa nasiya ma qaddamat yada, ya manta da abin da hannayensu suka gabatar, ya manta da mugunyar aikinsa. Allah ce inna ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahu. Lalle mun sanya a cikin kunnu, a cikin zukatansu akinnatan. Akinna jam'i ne na kinan, wal kinan huwa al ghita lafzan wa ma'nan. Kaga kinan ala wazni maza? Ghita. Ghita ko murfi kenan, wato mun sanya waɗansu marafai akan zukatansu, an yafqahuhu, ta yadda ba za su iya fahimtar alqur'ani ba. Wa fi azanihim waqara, a cikin kunnuwansu akwai wata toshiya ta yadda in ana wa'azi ba sa iya ɗauka, sautin kawai suke ji. Yadda idan makiyayi ya yi wa dabba tsawa sauti take ji, amma ba ta fahimtar me yake cewa, sautin kawai take ji. Ha kai ma lokacin da kake karantar da su ayoyin alkur'ani ko hadisai, kawai sautin suke ji amma ba sa fahimtar abin da kake kiransu. Wa masalul ladzina kafaru ka masalil ladzi yan'iqu bima la yasma'u illa du'aan wa nida'a summun bukumun umyun fahum la yaqilun. Ma'ana idan makiyayi na kiran dabba kaga ba ta jin me yake faɗa, sautin kawai take ji, amma kalmomin da abin da kalmomin sa kunsa na ma'ana ba ta mabbancewa, ba ta cewa can alifun ne, can ba'un ne, can ta'un ne, kuma in ka kada ya ba da ma'ana kaza kenan, ba za su iya fahimtar haka ba. Wa in tad'uhum ila al-huda falan yahtadu idan abada. In zaka kiraye su zuwa ga shari'a da dai ba za su taba shari'a ba. Allah kar ka samu cikin irin waɗannan mutane. Su ne irin waɗanda Allah ce innal ladzina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta Yarawul azab al-alim. Yace wa ma tughni al-ayatu wan nuzuru an qaumin la yu'minun. Ma'ana duk wa'azin da zaka yi sai dai kai ta yi, amma ba za su iya fahimta ba. To sai kusan zango na ƙarshe wanda za mu tsaya a kansa da Allah ce mi.
وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا. وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا.
Wa rabbukal ghafur dhur rahma, Ubangijinka shine al-ghafur kuma dhur rahma, ma'abucin rahama, shine mai gafara, shine mai rahama. Al-ghafur ma'ana mai suturce zunubin bawa yayin da bawa ya tuba, sai Allah ya shafe wannan zunubin ba a ganin sa, ya suturce shi. Dhur rahma ma'abucin rahama, rahamarsa ko mai yalwa ce, dan ya ce wasi'at rahmati kulli shay fasaktubuha lil ladzina yattaqun wa yu'tuna az-zakata wal ladzina hum bi ayatina yu'minun. Mala'iku kuma suka ce da shi rabbana wasi'ta kulli shay'in rahmatan wa ilman faghfir lil ladzina tabu wattaba'u sabilak wa qihim azabal jahim. Dhur rahma law yu'akhidhuhum bima kasabu, yana daga cikin rahamarsa inda yana rikar mutane da abin da suke aikatawa, daga yin zunubi ya kama ka da laifin, la'ajjala lahum al'azab, da ya gaggauta musu azaba. Amma ba haka rahama, ba haka ka'idar sa take ba subhanahu wataala. Sai ga a saba masa, a kan gare masa, a yi tarayya da shi, a kira wani ba shi ba, wani nan ba kowan kowa ba, idan an hada da girman Ubangiji wancan din ba kowa ba ne shi, amma kuma sai Allah ya haƙuri yayi wa mutane jinkiri ko sa tuba. Walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bi zulmihim ma taraka 'alayha min dabba walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wala yastaqdimun. Haka ya ce walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka 'ala dhahriha min dabba walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma fa idza jaa ajaluhum fa inna Allaha kana bi'ibadihi basira. Allah yana yi wa mutane jinkiri, mu saba mu kangare, amma sai ya mana jinkiri ko ma tuba. Da haka duk wanda kaga Allah ya shigar da shi wuta, an yanke masa hanzari matuƙar yankewa, kawai shine ya kangare gidi. An ba shi tsawon rayuwa, an ba shi hankali, an ba shi tunani da basira, an bambanta shi da dabba ta yadda inda zai amfani da waɗannan zai shiryu. Shi yasa Allah zai kafa mutane hujjar tashin kiyama, awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkar wa ja'akumun nadhir. Shin ba mu rayar da ku ba gwargwadon lokacin da mai ɗaukan wa'azi ya kamata ya ɗauki wa'azi, kuma mai gargaɗi ya zo muku? Fa zuqu fa ma lidh-dhalimina min nasir. Dan ku da azaba, azzalimi ba su da komai, ba su da mataimaki. Ballahum maw'idun, ƙyale su, suna da wani lokaci kayyadajje da wata rana kayyadajjiya, shine maw'id. Zarf na zaman da kuma zarf na makan shine maw'id din. Akwai rana yawmul qiyama kenan, akwai wuri shine wurin farfajiyar kiyama din da za a tara mutane. Lan yajidu min dunihi maw'ila, ba su da wata mafaka da za su kaucewa wannan ranar ko wannan lokacin da za a tara su. Wa tilkal qura, sai Allah ke ishara zuwa ga alƙaryu da suka wuce baya, Samudawa da Adawa da mutanen Annabi Shu'aibu da mutanen waye da suka wuce, ce tilkal qura, waɗancan alƙaryu ne, dauloli ne, zamunna ne daban-daban. Ahlaknahum lamma zalamu, mun halakar da su lokacin da suka yi zalunci, lokacin da suka yi shirka da kafirci, mun halakar da su lamma zalamu. Wa ja'alna limahalikihim mau'ida, a wata qira'a limahalakihim mau'ida, a wata qira'a limuhlakihim mau'ida. Qira'ar limahalakihim mau'ida, limahalakihim bi fatihi lam, ita ce qira'a ta Shu'ba daga Asim ibn Abin Nujud al-Kufi, wanda kamar tsara ne ga Hafs, an gane ko shi Imam Shu'ba shine Abubakar ibn Ayyash. Qira'ar waja'alna limahalikihim ita ce qira'ar Hafs an Asim. Waja'alna limuhlakihim ita ce qira'ar sauran qurra. To me ma'anar mahalakihim ko mahalikihim ko muhlakihim? Idan mun ɗauki kira'an nan guda biyu, mahalakihim ko mahalikihim, dukkaninsu sai zanto masdar ne na halaka ya halaku, halaka ya halaku mahlakan, ko halaka ya halaku mahalikan.
Amma masdar ne da ya zo ala ghairil qiyas ko kuma ya zanto nadir, baya zuwa haka a cikin larabci sai nadir, amma dai masdar ne. Amma idan mun ɗauki kira'ar li muhlakihim sai ya zanto shi ma masdar ne, amma na ahlaka yuhliku ihlakan muhlakan, sai zanto muhlak da ihlak duk ma'anar su mai ɗaya, domin ahlaka kaga ya zama muta'addi kenan na halaka wanda ba muta'addi ba ne lazim. Waja'alna li mahalikihim mau'ida, mun sanya wani lokaci kayyadajje dangane da wato ainihin halakar da su ko dangane da yi musu azaba. Wato don haka kar ku ga waɗansu suna kafircewa Allah, suna saba masa, suna cin zali, Yahudawa suna cin zali, Amerikawa suna cin zali, Ubangiji ta'ala ya ƙyale su. A'a, ja'alna li mahalikihim mau'ida, akwai lokaci da Allah ya kayyade wanda sai ya zo za a tashe su daga aiki, amma ba wai gagaran Ubangiji subhanahu wa ta'ala suka yi. To jama'a, ba wai lokaci ne ya kare ba, dan ina kallon lokaci a cikin agogo, amma zarana ahadu mashayikhina alladhi darrasana fil jami'ati al-islamiyya wa nahnu fil madina, wa huwa الشيخ سعود, وهو الآن أستاذ مشارك بجامعة الإمام محمد بن سعود فرع القصيم. زارنا هذه الأمسية، ولعله يقضي معنا هنا في كانو بعض الأيام نرتب فيها لقاءات عامة ولقاءات خاصة، وأقصد باللقاءات العامة التي تجمع مثل هذه الوجوه المتكاثرة، وأقصد باللقاءات الخاصة التي تضم مجموعة من طلبة العلم الشرعي الذين لا يحتاجون إلى الترجمة أثناء اللقاء بهم. فهو الآن يتحفنا بما لديه، وهذا طبعا يكون كفاتحة اللقاء معنا إن شاء الله تعالى. Kamar yadda na faɗa cikin harshen Larabci, malamin nan da ke zaune a nan hagu ɗaya daga cikin malamai na ne, ya karantar da ni lokacin da nake jami'a, ya karantar da ni tauhidi, maddatul aqida. Da haka yau sai ya kasance ayoyin da muka yi tafsiri sun shafi aqida. Na yi ta yi dan ya ga abin da ya dora mana a cikin aji. الدرس الذي تلقيناه من الشيخ ليتأكد أنه لا زال عالقا بأذهاننا إن شاء الله، لذلك أكثرت يعني من التركيز حول العقيدة. Amma a yanzu profesa ne a jami'atul Imam Muhammad bin Saud, ya tashi daga wani ya koma can gurin. Idan ba ku manta ba, satin da ya wuce can baya, sati biyu, Sheikh Abdulaziz ibn Sulaiman Al-Muzaini ya zo nan gurin. To tare da shi abokina ne a aji, amma shi malam ya karantar da mu gaba ɗaya. Koma har da ya sai ya bashi labari cewa ga abin da ake ciki, ai ya zo Najeriya ya ga yadda ake ta ƙoƙarin addini irin wanda bai taɓa gani ba a ƙasashe da dama da ya kai ziyara na Afirka. To wannan ta sa shi malam shi ma sai ya ce gaskiya hutunsa ya ƙare, amma sai ya zo ko kwana nawa ne a Najeriya ya koma. Dan ban ma san da zuwansa ba, kawai sai da na yi alwala zan fito nan gurin sai muka ci karo da shi. Dan ya nuna min cewa ba ya buƙatar ya ɗora mun kowane irin nauyi na tarbiyyar tun daga airport, haka ya sauka airport ba wanda ya tare shi. Da maganan kurma har ya shigo cikin gari. والآن يعني ليتحدث الشيخ معنا بضعة
بسم الله الرحمن الرحيم.
بعد كل فقرة أترجم، يعني اختصر الكلام.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، أيها الإخوة، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جئت هذه الليلة مستمعا إلى تلميذنا النجيب الشيخ جعفر، لأنني لما قدمت في صباح هذا اليوم وعلمت أن هناك درسا في التفسير، حاولت أن أحضر وأنا في الحقيقة متعب، ولكن لأستفيد.
Malam ke cewa bayan ya yi godiya ga Allah da kuma salati ga manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yake cewa duka duka yau na iso nan garin da asuba, ƙarfe 5 na asuba.
Kuma aka bani labarin akwai darasi na tafsiri dama da ake a wannan masallaci ranar Juma'a. Yace don haka sai na zo ga ni cikin gajiya, kuma na zo ne don in halarci darasin da ɗaya daga cikin ɗalibai na da nake alfahari da su yake gabatarwa, shine Ja'far Mahmud Adam. Yace kuma na zo ne don in zama mai saurare kawai dangane da tafsirin da ake, ba don ni in ce wani abu ba. Na fifita in zama mai saurare.
وكنت حاضرا لأستفيد، ولكن الشيخ جعفر بارك الله فيه طلب مني كلمة.
آمين.
أيها الإخوة الكرام، لعلنا إن شاء الله نلتقي في ليال أخرى، ولكن هذه الليلة إن كان من هناك كلمة للمشاركة، وإلا لا يفتى ومالك في المدينة. فعن يمين الشيخ وعن هنا الشيخ، ونحن يعني أتينا من المملكة العربية السعودية للالتقاء مع إخوتنا وأشقائنا المسلمين في كانو وفي عموم نيجيريا، ويسرنا ما نسمع من تطبيق الشريعة وما نسمع من انتشار العلم الشرعي بين إخواننا المسلمين هنا.
Yace abinda na zo dai in nima in karu da darasi da za a yi na tafsiri, amma tare da haka Ja'far ya matsa cewa dole sai na ce wani abu, tare da cewa na zo ne a gaje. Ya ce yayan uwa, na zo daga ƙasa mai tsarki, ƙasar Saudiya, domin ziyartar 'yan uwanmu musulmi na wannan ƙasa ta Najeriya, musamman a dai irin wannan yanayi da ake ciki na ƙoƙarin farfado da kuma dawo da yin aiki da shari'ar musulunci a waɗansu sasanni na Najeriya wanda Kano na ciki. Ya ce da haka babban makasudi na zo ne dai in gamu da 'yan uwana musulmi, in ga irin ƙoƙari da suke ta yi wajen ilimi da yaɗa addinin musulunci da ƙwazo da himma, wato a nan Kano a keɓance da kuma waɗansu ɓangarori daga cikin ɓangarori na Najeriya gaba ɗaya.
أيها الإخوة، نحمد الله كثيرا على أن جعلنا مسلمين، فنعمة الإسلام لا يعرفها إلا من فقدها. وهذه الوجوه الطيبة التي أتت من أماكن بعيدة لاستماع العلم، والإخوة كما يعرفون فضل تلقي العلم وطلبه، وأن الملائكة لتضع أجنحتها رضا بما يصنع، والملائكة تستغفر لمعلم الناس الخير مثل هؤلاء المشايخ، ولكذلك المستمعين تحفهم.
Malai yake cewa yana zama abu mai farin ciki ƙwarai da gaske har haɗuwar waɗannan 'yan uwa da suka zo daga sasanni daban-daban da ɓangarori daban-daban domin sauraron alkhairi, sauraron ilimi na addinin musulunci, wanda yake abu ne mai matuƙar falala. Mala'iku kansu sukan sassauta mala'ikunsu lokacin da suka ga ɗalibin ilimi domin nuna farin cikin abin da yake kai na neman ilimi, kamar yadda kuma mala'iku ke yin da'ira ga wurin da ake wato ainihin karanta ayoyi ake ƙoƙarin fassara su. Rahamar Ubangiji ta'ala ke sauka a irin waɗannan wurare, wuri ne na alkhairi matuƙa ƙwarai da gaske.
أيها الإخوة، إن حضور مجالس الذكر واستماع إلى الآيات القرآن الكريم وتفسيرها يعتبر من أعظم القربات إلى الله عز وجل، لأن المسلم يستمع كتاب الله ويستمع تفسيره وتوضيح هذه الكلمات وتوضيح هذه الآيات البينات، لأن الله أنزل هذا القرآن العظيم كما هو المعروف لدى الجميع ليتدبروا آياته. فالمقصود من القرآن الكريم التدبر، وإلا الموجود القرآن عند المسلمين بشكل كبير جدا، ولكن من يقرأ هذا القرآن ومن يتدبر آياته فيعمل بأوامره ويترك نواهيه.
Malai yake cewa yana da matuƙar falala halartar wurare na ilimi inda ake karanta ayoyin Alkur'ani mai girma, ake kuma isarwa da mutane ma'anoninsu. Akwai masu karanta Alkur'ani da yawa, amma abin da yake mai mahimmanci ɗoriya akan karatunsa shine tadabburi, lura da abin da ayoyin Alkur'ani ɗin suke koyarwa na umarni ko na hani, abin da ke cikinsa na saƙo na kiran al'umma.
Tadabburin wannan shine abin da yake mafi muhimmanci, wanda wannan tadabburin ba zai yiwu ba in mutum bai san ma'anonin ba.
وإن هذا الحضور أيها الإخوة تعتبر مجالس ذكر، الملائكة تتتبع مجالس الذكر وتستغفر لهؤلاء الحاضرين، لأن كما ورد في الحديث أن الرجل جلس مع مثلكم، جلس أحد الناس لا يريد طلب العلم ولكن ليس له حاجة، وأتى مع آخر، فلما ذكروا الملائكة إلى الله عز وجل وغفر الله عز وجل لهذا الجمع المبارك، قال: هم القوم، قالوا فيهم فلان، يعني لم يأتي لطلب العلم، قال: هم القوم لا يشقى بهم جليسهم.
Malai ke cewa halartar wurare na zikiri, wato wurare na karatun Alkur'ani da bayyana ma'anoninsa, wurare na yaɗa ilimi, halartar irin wannan wurare yana da matuƙar alkhairi. Daga cikin abin da ke nuna haka, mala'iku sun taɓa zuwa suna bibitar wuraren da ake zikiri, kamar yadda dama manzon Allah ya ba da bayani. Mala'iku sukan sauka a cikin ƙasa suna bibitan wuraren da ake ambaton Ubangiji, ake yada ilimi, ake fassara ayoyi tare da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da suka koma wajen Ubangiji suka ba shi labarin ga wurin, ba wai dan Allah bai sani ba, dan ba da shaida game da mutanen da ke wurin. Sai suka ce amma a cikinsa akwai mutum ɗaya wanda shi rakiya ya zo, ba neman ilimi ya kawo shi ba. Kamar wanda zai tafi makaranta sai wani ya ce bari in zo in bi ka, amma ni ba da in je karatu kawai da in raka ka. Sai mala'iku suke cewa wane ya je wurin amma shi ba neman ilimi ya kawo shi ba, wannan gafarar da kace a gafarta musu shi ma ta shafe shi. Sai Allah madaukakin sarki ce humul qawlu la yashqa bihim jalisu. Ya yi su mutane ne su ɗaliban ilimi wanda duk wanda ya zauna da su ba zai taɓe ba, har da shi a sa a ciki. Kun ga a nan tarayyar shi da masu neman ilimi sai ta sa ya dace da rahama da gafarar Ubangiji wadda ta tabbata, wadda Allah bai wa mala'iku labari.
فاحرصوا أيها الإخوة على طلب العلم الشرعي، وخاصة من هؤلاء المشايخ، لعل الله أن ينفع الإنسان به نفسه أولا، لأن العلم النافع والعمل الصالح لا يمكن أن يكتسبهم الإنسان من ذاته بل من الآخرين.
Malaki cewa don haka ku bayar da himma, ku kwaɗaita ƙwarai da gaske wajen halartar irin waɗannan wurare na karatu wanda malamai suke karantar da ku, domin mutum ya amfana da shi a karan kansa, sannan kuma ya amfanar da waninsa. Sannan shi kanshi mai karantarwa yakan karu kamar yadda mai saurare ke karuwa, sai ga gaba ɗaya an yi tarayya cikin ayyuka na alkhairi.
الشرك أيها الإخوة لا يمكن أن يقع عند الناس إلا من الجهل. الشرك بالله عز وجل، عبادة الأصنام، عبادة الأهواء، اتخاذ الإنسان أندادا من دون الله كما ورد في الآيات السابقة، لا يمكن أن تأتي إلا بسبب الجهل بهذا الحكم الشرعي، لأنه كما هو معروف في الحديث: أنا أغنى الشركاء عن الشرك، والله عز وجل لا يغفر الشرك الأكبر إطلاقا، كما أقول في القرآن الكريم: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. فهنا الشرك الأصغر تحت مشيئة الله عز وجل. أما الشرك الأكبر كما نجد الآن من التقرب للأولياء أو الصالحين بالدعاء أو الذبح أو أنواع العبادة الأخرى، فهذا يعتبر الشرك الأكبر.
Malai yake cewa mu sani cewa ko da shirka da sauran ayyuka na barna ba sa yaɗuwa a tsakankanin al'umma sai domin ƙarancin ilimi. Jahilci shine sababi na yaduwar ayyuka na barna, shirka da waninta a tsakankanin jama'a. Da haka babu yadda za a iya kuɓuta daga shirka, sanya ma Allah kishiya cikin kowane nau'i daga cikin nau'ikan ibada, ko kiransa ko bakance, ya kasance an sarrafar da wannan zuwa ga wani Allah, face sai in saboda ƙarancin ilimin mutane. Kuma saninmu ne cewa kiran wani wanda ba Allah ba, yanka domin wani wanda ba Allah ba, da neman biyan buƙata a wurin wani wanda ba Allah ba cikin abin da ba mai iya sai Allah, dukkansa nau'i ne na babbar shirka. Babbar shirka kuma Allah baya gafarta ta. Dan Allah ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah madaukakin sarki baya gafartawa a ce za a yi shirka da shi. Wannan aya tana nufin babbar shirka. Karamar shirka tana cikin abin da ake cewa ma duna zalika, wato abin da ba babbar shirka ba, wanda idan Ubangiji ta'ala ga dama yana iya gafartawa.
Amma babban shirka kan Allah ya ba da labari baya gafarta ta ga wanda ya mutu yana yin ta.
وأن ننتفع أيها الإخوة من حضور هذه المجالس، لأن العلم إذا لم ينفع صاحبه كان وبالا عليه. فالعلم النافع هو الذي ينجي بإذن الله عز وجل وبرحمة الله عز وجل من الوقوع في النار، لأن الكافرين كانوا يسمعون والناس تسمع، ولكن السمع الذي ينفع صاحبه هو الذي يطبق ما يسمع، كما قال الله عز وجل عن أصحاب النار: لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نكن من المصلين ولم نكن نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين حتى أتانا اليقين، ولكن لو كنا نسمع أو نعقل. هنا كانوا يسمعون ويعقلون، لكن السمع المنجي كما يقول شيخ الإسلام رحمه الله، السمع المنجي السمع الذي ينفع، وإلا هم كانوا يسمعون ويعقلون.
نتقدم بالشكر الجزيل لشيخي وأستاذي الذي أفتخر بأنني تتلمذت بين يديه، وهو الشيخ سعود، الأستاذ في جامعة الإمام محمد بن سعود الإسلامية فرع القصيم، على هذه الزيارة الطيبة وهذه الكلمة التوجيهية التي أتحفنا بها في فاتحة لقائه معنا. فبإذنه تعالى سوف يتجدد اللقاء إما في هذا المسجد أو في مساجد أخرى يتم الإعلان عنها بإذنه تعالى مؤخرا. فلا أدري بالنسبة للقاء الغد. Abu ne na sanya maganin sauro irin karfen nan, kun gan shi? To amma abin da ke rubuce a bayansa ayoyi ne na Alkur'ani cikin suratul Zariyat. Fatawalla anhum fama anta bimalum wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, har zuwa waɗansu ayoyi gashi a jiki, kuma a nan ake yin sa a nan cikin garin nan. Sai dai kawai abin da ɗan uwa bai riga ya binciko mana ba wanda ya kawo shine kamfanin da suke yi. Kaga da an san kamfanin da ke yi da sai mu ce ya zama wajibi ga dukkan waɗansu ɗaiɗaiku ko kuma al'umma wato a je a same su. Kamfanin Swan ne, kuna da tabbas? Kar ku sa mu yaɗa abu a jita-jita, ku samu mana labari mai tabbas. Ai shi ne ce ka bari ka ba mu labari na yaƙini, in mun fita sai mu faɗa. Amma yanzu ba za mu ce kamfanin kaza ba sai in mun samu. Amma dai kawai ya ishi mutane su gane sharri kamar a ce wannan aya ta Alkur'ani ya sata a wannan dan wulakantarwa, wannan ba karaman illa ba ce. Kuma duk masu wannan a cikin garin Kano kaga ai tsokanan musulmai ne. Kuma sai an yi magana sai a ce akwai yan ta'adda cikin musulmai. Yanzu wa ya fi wannan ta'addanci? Yanzu wanda ya wannan aka zo aka yi kashe kashe, wa ya jawo aka yi ta'addanci? To saboda haka da Allah a binciko mana cikakken kamfanin da shaidu da zai sa idan aka binciko mana mu kuma za mu faɗa. Za mu bi dukkan hanyoyin da ya kamata mu kai kuka su hukumomin tsaro ko su sa baki ko kuma mun riga mun isarwa al'ummar musulmi, kuma duk abin da ya faru sakacin su ne ya ja. Akwai wani uwa da ya rubutu cewa wai hankalinsa ya tashi da naji da ya ji na ce sujadar da mala'iku suka yi wa annabi Adam wato sujada ce da suka yi wa Allah, amma annabi Adam ya zama alƙibla. A wannan jahilci ne kace hankalinka ya tashi. Me da tashi hankali? Ba na ce magana ce cikin maganganun malamai? Ni ne farko wanda ya fara faɗa? Kuma me abin tashi hankali a cikin wannan? Kuma sai ka kawo ayoyin da ba su da munasaba da wannan. Wato abin da yasa har ne kawai su sama harshe, kai ma ba kai kyauta ba rubutun da kai. Me na tashi hankali a ciki? Duk abin da muke ƙoƙarin yi na tsatsaife tauhidi a cikin mun yi magana. Muka ce kaddara ma hakan ne mala'iku suka yi, ƙarshe dai ba annabi Adam suka yi ba, ƙarshe sun yi wannan sujada ne da umarnin wa?
Allah.
Kai kuma hakan ne baka so a ce kawai sun yi wa annabi Adam sujada? To wannan shine abin da ya kamata mutane su rinka ɗaukan matsaloli na ilimi bisa ga nasuwa. Ko me nace malamai sun ce, me na laifi na ciki? Ko me na hankalinka ya tashi a ciki? To wannan kalmar ne ita ce bata yi mana, wai hankalinsa ya tashi, ma'ana kamar na faɗa cikin wani kafirci da shirka. Akwai kuma waɗanda suka nemi suka rubuto cewa suna ji na cewa malam yana cikin malaman da suka karantar da ni, waɗansu suka nemi sai sun gan shi ko sun yi hannu da shi. Kun san malamin akida ne, malamin akida baya sassauci kan duk abin da ya ga za a yi guluwi. Malam ya ce dan Allah ko yafe masa, kuma idan an tashi ma zai wa mutane sallama haka, kar a ce sai an yi turmutsu wajen gaisuwa da shi. Ya ce wannan shi zai fi tserar da shi ikhlasin sa da kuma ikhlasin mu gaba ɗaya mu duka, wanda ke ya faɗa mana a cikin kalimarsa fi kalimatihi cewa lallai ikhlasi shine abin da ake sawa gaba cikin al'amura. Yace fatan sa addu'a ta alkhairi ga ƴan uwa musulmi su yi masa, shi ma kuma yana muku addu'a ta alkhairi, kuma fatan sa gaba ɗaya da muka taru a nan Ubangiji ya tara mu gidan rahamarsa. Amma ba lalle ne sai ya fito ya zagaya ya ɗaga hannun mutane sun gan shi kamar wani shugaba na siyasa ba. Ya ce dai da Allah ƴan uwa su bashi uzuri game da wannan. Saboda haka yanzu kawai za mu tashi ne mu yi sallah, kuma kamar yadda na faɗa idan an tashi ba lalle ba ne sai an yi turmutsu, wanda yake kusa so gaisa shikenan, wanda yake nesa da Allah kare ya wahalar da kansa kuma ya wahalar da shi malam din. Assalamu alaikum.